Ina da mata huɗu. Alhamdulillahi, na gode ma Allah, muna zaune lafiya cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum.
Sunana Farida, matar da Saminu ya fara aure.
Sunana Nusaiba Saminu. Ce mace ta biyu gare shi. Na amince in aure shi duk da yana da mata, saboda na zo har wurin matar shi, na ga yanayin rayuwarta da take, ta zo daidai da irin tawa.
Sunana Tsahara Saminu, ni ce mata ta uku. So da ƙauna ya haɗa ni da Saminu, yana kula da mata na.
Sunana Marwanatu Zubairu, ni ce mata ta huɗu a wajen Saminu.
Sunana Saminu Abdulrahman Nkiya Abbas, garin Damaga, Maradun Local Government. Na aure matata ta farko 2019. Matata ta biyu na aure ta mai suna Nusaiba daga garin Mafara, amma ta tashi Maru a rayuwanta. Na aure ta 2023. Matata ta uku mai suna Tsahara a garin Lugga, na aure ta 2024. So matata amaryar ta huɗu mai suna Marwanatu, dakta ce. A satin da ya gabata aka yi auren da matata ta huɗu. Na gode ma Allah, duk da ɗan adam ba zai yabi kansa ba, amma ina yi musu adalci iya gwargwado iko. So abin da yake haifar da zaman lafiyarsu, kowace daga ciki tana makaranta. Har yanzu ban dakatar da karatun ɗaya daga cikinsu ba. Ana koyar da su a nan Islamic tamu a Hizbun Rahim, ana zuwa ana karantar da su a cikin gidana. Ina ba su kulawa a duk lokaci. Wani bi za ni iban lokaci da za ni tarda su waje ɗaya, ina kwatanta musu zaman rayuwa, duniya ba komai ce ba, sannan abin duk da ka shuka shine za ka girba. Da haka mu ji tsoron Allah wa junanmu, babu hayaniya. Ban san tacci na ce ɗin nan ko wani tsintsi, duka bana buƙatar shi a cikin gidana. Duka wadda zan aure zan faɗa mata cewa ina zaune lafiya da matana, ba matsala ne na sa ni aure ba. Allah Subhanahu wa ta'ala bai haramta mana ba, kuma iya gwargwado abin da za a ci za a sha a cikin gidana, na gode ma Allah, ina iya riƙe kaina da iyalina.
Na san yana da mata guda uku, amma hakan bai sanya ni fargaba ba. Sakamakon cewa ya kawo ni gidan shi ba su ɗaya ba su biyu ba, sannan na fahimci yanayin zaman da suke yi, akwai zaman lafiya sosai. Sannan na je gidan mahaifan shi duka, ya kai ni, na fahimci cewa akwai tarbiyya sosai. Sannan kuma shi Saminu yana da taimako sosai, wanda a duk inda na je zan ji ana faɗin sunan shi, a basu a basu. Sakamako ba da wanda ake faɗin a basun, yana bayarwa sosai, sannan yana taimaka ma al'umma ba iyaka. Shi yasa na ƙara jin daɗi na auren shi.
Zai sa in ji kishin su, saboda ni ma na isko ba wai ni ɗaya nake ba. Ko mace bata nuna man wani abu ba, me zai sa in ji kishin ta?
Nauyi na riƙe mata huɗu daga Allah ne, shi yake kama mun a dukkanin harkokina waɗanda nake yi, saboda ina da sana'a. So ni ɗan zinare ne. Duka da harkoki na rayuwa, alhamdulillahi, na gode ma Allah, cikin rufin asiri na fi ƙarfin gidana, kuma ina kula da iyalina da kuma iyayena da kuma ƙannena, tun daga abin da za su ci har sutura su har ya zuwa makarantarsu. Alhamdulillahi, duka ni nake yi.
Eh to, akwai su da yawa masu auren namiji saboda kuɗinsa, amma ni dai bana daga cikinsu. Na aure shi ne saboda Allah, tsakanina da Allah, saboda ya ma yana so mu zama na har abada, mahi zuri'a ɗaya ba yadda Allah zai sa mata albarka.
Duk macen da za ta auren namiji, ta so shi don Allah, ta so shi ba don yana da shi ba.
Ta so shi saboda Allah da Annabi.
So duka mai gida ba zai ce bai fuskantar wani ƙalubale ba, amma dai ni idan zan ce yanzu akwai wani abu wanda ya dame ni na yi wa Allah ƙarya ko abokan zaman da na aji, gaskiya ba na tare da wata matsala ko guda. Alhamdulillahi, na gode ma Allah.
Wace hikima ka yi amfani da ita dukkan suka amince da kai suka aure ka?
To a gaskiya duk wanda zan aure ta zan faɗa mata gaskiyar ga iyalina, sannan kuma ga inda nake, sannan ga sana'ana. Zan faɗa mata gaskiya domin wadda za a isko a cikin gidan nan ba zan bari a walakantar da ita ba. Ke kuma wadda aka auro zan faɗa masu ba zan bari wata ta walakantar da wata ba, saboda duka auro su ni suna a ƙarƙashina. Ko wacce in za a ce wannan abu nauni tana da dama da wannan abun.
DW Hausa, Hausa, Hausa.